Dukkan musulmi ya kamata ya mallaki wannan manhaja na karatun Alƙur'ani mai girma, musamman a watan Ramadan. Mutane za su buƙaci su kai karatun Alƙur'ani ko suna yanayin cikin aiki ko menene za ka buƙaci, ba sai lalle ta hanyar wayarka ma za ka iya sabko da wannan. Zai nuno maka za da French za ka karanta shi, zai maka tarjama, ko da Larabci ko da wani yare haka kamar haka. Abu na biyu mai muhimmanci wanda gare shi, yana da saututtuka na karatun Alƙur'ani. Za ka iya kawo shahi kuma ka sa malamin da kake so ya karanta ma Alƙur'ani. Akwai su Shuraim, su da sauran malamai ire-iren su mashurai na duniya. Kuma abu na uku wanda yake da shi mai matuƙar muhimmanci shine yana da kama ɓangarori na littattafai na askar. Idan kana son ambaton Allah ko da yaushe, za ka iya shiga ka karanta, zai kawo maka abubuwa kala-kala na ambaton Allah wanda za ka koya. Musamman masu son koyan Alƙur'ani cikin sauƙi ta hanyar wayoyinku, za ku iya sabko shi in kuna da Android ta App Store, ta Play Store. Idan kuna da iPhone ta App